Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa.
Halayen 'yan adam wajen mu'amala da cuɗanya da takwarorinsu yakan kasance wani tsani ko da na nagartar wannan al'umma ko kuma watsewarta da ƙasƙanci da take samu a cikin harkokin zamantakewa, tattalin arziki, tsaro da lafiyar jiki. Domin ita kanta ma'anar ci gaba ko wayewa tana bulla ne ta kwarkwaran hali na gari da mutum yake nunawa. Shin irin halaye da suka yi katutu a arewacin Najeriya za su iya kasancewa shimfiɗar ci gaba ko wayewa da ɗan adam yake buƙata? A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM.
Jama'a barkamu da saduwa da kuta cikin wani sabon shirin. Shirin ma'aunin gane bambanci da ke tsakanin bil'adama wato mutum da sauran dabbobi irin su akuya da jaki da tattabara da kare da duk wasu nau'in halittu da ke da jini a jika. Ba wai a zuban halitta ba ne kawai, domin ai kowane tsuntsu da ƙwaro yana da kashi da ɓargo da jijiya wadda jini ke gudana a cikinsu. Kuma kamar yadda mutum ke da ƙwaƙwalwa haka shi ma kifi da kyankyaso idan ka duba kokon kansu zaka samu laka da tarin ƙwaƙwalwa irin tasu. Kazalika idan ka yi wa biri duba da idon basira za a gane cewa duk wani zubin halitta da Allah ya yi wa ɗan adam yana kamanceceniya da irin halittar da ke jikin biri, kai ka ce mutum za a yi aka fasa. To masana dai sun ce duk wata ƙididdiga da za a yi domin gano a ina mutum ya samu darajar da ta fifita shi akan sauran dabbobi, ba wai a cikin halitta za a gano hakan ba, sai dai kawai a lura da mu'amala da kuma halayensa. Domin haka ne ma suka ce shi mutum shi ma dabba ne, amma sai suka kira shi dabba mai mu'amala, wadda a turanci ake kira social animal. To a wannan mahanga za mu iya yanke hukunci saki ba kaidi cewa da hali ne da mu'amala ake ganewa mutum sak ko kuma dabba sak. Domin idan kana maganar hikimomi na zamantakewa wajen sarrafa kaya da adana su, ai dole ne ka jinjina wa gizo-gizo wajen iya saka ɗakinsa, ko tsuntsu kabari da ke yin nasa da kaba, ko kuwa tururuwa da ke iya ajiye tsaba. Kuma Allah ya yi mata tarbiyya ta tafiya akan layi. Shin ba ku ganin yadda dabbobi ke yin biyayya ga na gaba? Inda duk tafiya tsoho ne ko shugaba a gaba, kuma wasu dabbobin har da mai tsaron baya domin ɓacin rana? Shin kuna tunanin ba su da ƙwaƙwalwa ko tunani ko hikima irin tasu? Ai babu wani abu da ke nuna mutum akan matsayin mutuntaka face da halayensa, wanda shine Hausa yake cewa hali abokin tafiya. Wasu kuma sukan ce halayenka kamanninka, kuma ta wannan hanya ne zaka iya gano abin da ya fifita mutum akan sauran dabbobi. A cikin jimla kuwa ta mutane ba ɗaiɗaiku ba, kyawawan halaye su ne ke nuna nagartar al'umma, yayin da munanan halaye ke tarwatsa al'umma su rarrabe su gaza hawa gwadabe ɗaya irin na mutane. Ga al'ummar musulmi wannan shine dalilin da ya sanya Allah ya turo manzon sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya kawo saƙon ƙarshe ga mutane ya kuma cika ta musu halaye kyawawa. Saboda haka yayin da manzon Allah ya kawo Qur'ani kafin karɓar annabta sai ya koyar da kyawawan halaye, wanda Allah bayan manzancin ya ce masa wallahi kai kana kan halaye kyawawa. Shi kuma da kansa ya ce aniyan aikon ne domin in cika halaye kyawawa. Wannan ya sanya ake kiran manzon Allah Aminu tun kafin ya zama manzon. Kyawawan halaye su ne suke kawo nutsuwa da kaifin basira da hikima da lafiyar jiki ga bil'adama. Domin ga misali kushe da hasada da girman kai da fariya da ƙarya da gulma da munafurci dukkan su jinyoyi ne na zuciya, waɗanda kuma za su iya haddasa hawan jini ko hauka ko tsoro ko tashewar basira, wanda da haka za ta zama jiya a jikin bil'adama. Nisan da muka yi da junanmu tsawon lokaci a wannan yanki inda muke rayuwa da kaifin tunanin ma ɗaiɗaiku ba a jami'i ba, yanzu haka ya sanya wasu halaye munana sun dabaibaye rayuwar jama'ar wannan yanki na arewacin Najeriya, ta yadda gaskiya take ƙara nisa da mu, muke ƙara janyo ƙarya da ƙarairayi domin su zame mana majibintan al'amarinmu. Yayin da a shekarun kakanninmu da suka shuɗe ake kyarar ƙananan yara idan suka yi ƙarya, wanda ke kaiwa a ɗauko bakin wuta a ɗora a bakin yaro domin nuna masa illar ƙarya. Yanzu haka ƙaryar ta zama wani babban jari wanda da ita ne wasu muhimman mutane a cikin al'umma ke samun nasara akan bukatunsu, ko masu neman kuɗi ke samun su da yawa. Da ƙaryar wasu masu karantarwa suke samun ɗaukaka, wasu ɗalibai suke samun sakamako mai kyau, wasu ma'aikata ke samun girma, wasu 'yan kasuwa suke samun babbar riba, wasu masu neman aure ke samun abokan zama, masu waƙa ke kwarzanta makaskanta su kuma kaskanta maɗaukaka. Aliyu Shehu Limawa ya bayyana yadda ƙarya ta dabaibaye al'ummar wannan yanki na arewacin Najeriya.
Ai tun da inda aka haɗa dama aka ce an samu san kai, an samu girman kai, an samu lalaci, an samu kuma rashin mutum ya nemi guminsa, ai ƙarya ta riga ta faɗo a ciki. Kuma mun riga mun san kusan yanzu abin da wasu suke yi kenan. Kuma yana daga cikin abin da in ban manta ba, Malam Sa'ad Zungur din da ya hani a waƙarsa yake yi wa 'yan arewa gori, yake cewa sai ƙarya, sai kinibi, sai kurmatan tsiya. Gurin asali da na dukiya sai ka ce dan annabi. Kuma yayi har ma yake zancen ƙarya gaskiya ba ta neman ado ko na da zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ce mai launi bakwai, ya dinga lissafa ga fari, ga kore, ga rawaya, ga algasha, to kada kada ja sun gaure ko. To kaga ai ya nuna illata da abin da take haifarwa a cikin al'umma, kuma wadda har yanzu yanzu ne ma ya zama ne ya kamata a yi mana faɗa ko wa'azi ko nasiha mu al'ummar arewa akan ƙarya. Akwai wanda suna nan sun himmatu, so suke kawai su ga ba a zaman lafiya tsakanin al'umma. Me za su iya tabbatar babu wannan zaman lafiyar? Sai dai su yi ƙarya su ce wane ya ce, wane ya ce ma abin da ka faɗa, kuma sai a tashi a koma a je a ga wancan ɗin, kuma a ce kai kuma ka ce kaza. Bayan da farko ƙaryar aka zo aka yi maka, kuma yanzu aka koma kini bibi, sai a je kuma a ɗora da munafurci akan abin da kai baka san shi ba. Da ƙarshe ga kan al'umma ya rabu. Wannan kuma ita take faruwa, shi yasa zaka ga a ƙaramar hukuma dan mazaɓa da dan mazaɓa ba a zaman lafiya, dan unguwa da dan unguwa ba a zaman lafiya. Sai ga a cikin masarauta ɗaya dan masarauta da masarauta ba, dan wace karamar hukuma da wace karamar ba a zaman lafiya, dan wannan yankin hakimin da wancan yankin hakimin ba a zaman lafiya, saboda ƙarya da munafurci. Har ta kai a jiha ɗaya kuke, a yaran ku ɗaya, addinin ku ɗaya, amma babu zaman lafiya, babu haɗin kai. In kai ba kai za a yi wa abu ba, za ka san duk yadda za ka yi kai ka tutu ka soke karwa ne ya samu. Idan appointment aka bai wani bayan ka san ya cancanta, sai ka iya zuwa kai ta zabga ƙarya, kai ta munafurci, kai ta faɗar abin da ba shi ya faru ba, domin gobe a sauke shi a baka. Ƙarya yanzu ta yi wannan nisan a cikin mu, ta shiga aikin gwamnati, ta shiga harkar kasuwanci, ta shiga harkar kwangila, harkar malanta, harkar sarauta, ba abin da ta ƙyale. A yau a arewa wannan abin muke ciki. Sai ga da ɗan Kano da ɗan Jigawa an yi tafiya babu zaman lafiya, kuma daga Kano aka kirkiri Jigawa. Da ɗan Kano da ɗan Kaduna babu zaman lafiya, kuma daga cikin Kaduna aka kirkiri Kano. Da ɗan Kano da ɗan Kaduna da ɗan Katsina babu zaman lafiya, kuma daga cikin Kaduna aka yanki Katsina. Da ɗan Sokoto da ɗan Kebbi babu zaman lafiya, kuma daga cikin Kebbi aka yanki Sokoto. Ɗan Sokoto da Niger babu zaman lafiya, kuma daga cikin Sokoto aka yanki Niger. Amma me ya jawo? Ƙarya, munafurci, kashi da hasara. Wannan ita take bin mu a arewa, take rusa mu. Sai a ce mun fito daga geopolitical zone ɗaya, amma kuma ba mu da matsaya iri ɗaya, ba ma kallon junan mu a matsayin 'yan gida ɗaya. Mun fito daga jiha ɗaya, amma tunda ba masarautu da masarautu daban-daban muka fito, ba mu da matsaya iri ɗaya, ba mu kuma da yadda da junan mu ba. Za a iya biya wani abu in naje ana faɗa shi za a biya ba ni za a biya ba, sai in je in kunnuwar wutar da gobe za ta cinye shi, hana shi ni a bani. Sai mun fito daga masarauta ɗayan ma, tunda mun fito daga ƙananan hukumomi daban-daban, babu yadda, babu ƙauna. Mu fito daga local government ɗaya, tunda mazaɓin mu daban, babu yadda, babu ƙauna. Mu fito daga gari ɗaya, tunda ba gidan mu ɗaya ba, uwa ɗaya uba ɗaya muke ba, babu yadda, babu ƙauna. Zaka iya zuwa kai ƙarya, kai munafurci, kai hasada, kar a biyo dan makocinka abu kai a baka, ko kuma idan ba ɗanka ne zai samu abu ba, dan kowa ma kar ya samu, garin ma gaba ɗaya ya rasa, ko karamar hukumar ta rasa, ko jihar gaba ɗaya ta rasa. Idan ba a Kano za a yi ba, ka yadda abin da aka tunkaro za a yi wa arewa maso yamma gaba ɗaya kowa ma ya rasa. Yanzu fa haka muka tsinci kanmu. Wannan abin ya haifar mana da gadan gaba, ko me ya jawo ta? Ƙarya. Inda Allah ya biyo wani abu, to ka yadda kai kuma gobe inda rabon ka ne san kwana zaka samu, domin Allah ne yake ba mutum ne yake yi ba. Haka muke zaune a tsakanin junan mu a matsayin mu na yan addini ɗaya, na yan kabila ɗaya da yare ɗaya, kuma ake mana kallo iri ɗaya. Kuma ga matsalolin kullun an tashi sai a ce ai Jigawa muna ga cikin jihar da muka fi kowa kashi a waje, Jigawa muna daga cikin jihohin da muka fi kowa talauci, mun fi kowa rashin aikin yi, mun fi kowa tafiya rani, mun fi kowa mabarata. Wannan abubuwan kuma duk sun kase mana ciwo a zukatanmu, daga ɗaiɗaikunmu har a al'ummancenmu har a shugabanninmu, ya kase mana ciwo. Amma idan kuma wani zai faɗa, ɗan cikinmu ne zai faɗa, sai a ce baya ƙaunar mutane, ya ci mutunci shugabanni. Kaga ƙarya ta jawo mai kuma nan girman kai, tunda ka an faɗa maka gaskiya aka faɗa abu kaza ya faru, kai kuma baka ƙauna a ce wannan abin ya faru, baka yarda ba, wanda ya faɗa kuma kake ƙoƙarin ka ci mutuncinsa. Yau a haka muka tsinci kanmu, ƙarya ta zo ta mana illa, kuma ta yi katutu, ta shiga zukatanmu, ta kuma haddasa mana gaba, gabar da kuma ba za ta bar mu ci gaba ba, ba a Jigawa ba, ba a Kano ba, da arewacin Najeriya yanzu a haka ake. In dai abu ba kai zaka samu ba, to zaka iya zuwa kai faɗi irin kowace kalma dan ka rusa dan uwanka. Zaka iya zuwa ka rusa kowanne irin, zaka iya faɗar kowace irin kalma ka rusa garin, ka rusa jihar ka, ka rusa arewan ma gaba ɗaya. Ba abin da ya ma zafi. Saboda me? Ai saboda wannan abin kai ba kai zai amfana kai kaɗai ba, a'a mutane da yawa zai amfana. Ko kuma wanda zai kawo ci gaban ba kai ba ne, wani ne, abokinka ne, ko class ɗinka ne, ko ɗan garin ku ne, ko ɗan makwatan garin ku ne. Amma tunda ba kai ne a wannan takalmin nasa ba, kai ba abin da ya maka zafi. Abin da bature ke kira yan vandalism, ko kuma yan suke kira yan political science suke kira vandalism, shine fa abin da ake kawai ka rusa kowa ma ya rasa.
Ita ƙarya ta zama sinadarin rayuwa wadda iya ƙulla ta ya zama wani babban fage na ƙwarewa da komai fasahar ka ko hikimarka ko cancantar ka wajen iya wani aiki, sai ka nemi mafaka da sinadarin ƙarya kafin ka iya samun karɓuwa a wancan fage naka. Ko da yake a karatun zamani maganar magabata ta cewa mai ƙarya ɗan wuta ne ta zama shafaffiyar aya, domin gazawar malaman zamani wajen gano hikimar da ke tattare da ita, inda suke neman hango asalinta a shari'a ba asalinta ba a hikimar tarbiyyar yara.
Da ire-iren waɗancan ijtihadi muka shafe tarihin hanyoyin don kwabar da tunanin ƙarya a zukatan yara, sai muke renon su a cikin wani zamani na rashin gwaba da nuna ƙauna da sanya kafar wando da duk wanda ya taɓa yaron da bai san wuyar haihuwarsa ba, kamar yadda mata ke faɗa. A wannan gwadabe illolin ƙarya su ne ke kawo shaidazir da musayar alƙalami wajen adana ajiya ko yaudarar tunani da illata ka'ida da toshe mahanga da sanya makafi jagorar masu gani da mai da fari ya koma baki, inda furuci zai kasance linzamin al'umma ba wai aiwatar da aikin ba. Ita ƙarya furuci da ke kawo ta, da ma mafi yawaitar zance sakaka babu aiki ko aiwatarwa ya fi kamanceceniya da ƙarya. Sai dai babbar illar ƙarya a tsakanin al'umma shine kuma ba da ƙasƙanci da rikicewar al'amura, inda jama'a za su dinka rayuwa akan lamarin da ba haka yake ba, kuma akan wannan kibla za su jagoranci rayuwarsu, su tarbiyyanci 'ya'yansu, su shugabanci al'ummarsu, inda ta haka za su karya duk wani ci gaba nasu. Ga alamun shiga wannan wari da muka yi shine sanya yawaitar masu naɗaɗɗen hannu da ke yini suna canza inuwa, wayanda ke yaudarar kansu da jiran wani tsuntsu daga sama gasasshe, ganin cewa su wasu na daban ne a cikin al'umma da suke jiran wani lokaci ko nau'i na aiki. Idan wannan jiran tsammani shi da ke karkatar da masu ƙarfi da za su iya juya arzikin ƙasa shiga halin ragunta da karyar zuci. Bayan ƙarya da ta zame mana abokiyar hira, halayen ƙyashi, hasada da kushe su ma suna tallafawa a wannan yanki namu, inda suka ratsa jijiyoyin jikinmu, su ne ke sarrafa ganinmu, suke jagorantar majiyarmu, inda mukan gaza ganin kyawu da albarkar abu idan dai ba a gare mu yake ba. Halayyar wasu ce neman sai sun kaskanta wata baiwa da Allah ya yi wani da furucin bakin su. In ko suna da ƙarfin hana wata ɗaukaka ga wani takwaransu da hannunsu ko da kuɗinsu da za su yi hakan idan dai waccan zai kaskanta a idan duniya. Irin wannan halaye waɗanda suka yi katutu tsakanin jama'ar mu sun shiga rukunin mutane da yawa, daga tsakanin yan uwa zuwa tsakanin yan kasuwa da malamai da ma'aikata da sarakuna da yan siyasa da masu mulki. A wasu lokutan ba su bar talaka da ke cikin talauci ba. A cikin irin wannan hali wasu kan shiga cikin kunci su jefa kansu cikin damuwa saboda ɗaukaka da wani na kusa da su ya samu, wanda suna ganin irin wannan matsayi ba shine ya kamata ya hau ba. Maimakon murna sai su jefa kansu cikin damuwa da ɓacin rai. Shi yana cikin ɗaukaka, suna cikin kunci da bakin ciki. Har ila sa ido da bibiyar lamarin mutum a sarari ko a ɓoye da zimmar gano gazawarsa ko tuhumar sirrinsa, shi ma wani bara gurbin hali ne na jama'a wannan lokaci, domin da dama mutane kan yi kiwon rayuwar wani tamkar an ba su kwangilar gano wani lamari da yake ciki, wanda da zarar an samu wani labari marar daɗi to hakan shi ne zai zamo hirar majalisa. Mafi akasari ɓata lokaci da muke yi wajen tuhumar rayuwar wasu mutane, ba ma ko samun irin wannan dama wajen tuhumar rayuwar 'ya'yanmu da matayenmu waɗanda Allah ya danka mana kiwonsa a hannunmu. Malam Aliyu Shehu Limawa ya bayyana yadda hasara ta yi katutu a cikin zukatan al'umma.
Ko kuma wane ya samu, dan me wane zai samu ba ni ba, sai kai tabansa da munafurci da abubuwa iri daban, kai ta dora shi akan tarko, kai ta mashar iri daban-daban, gobe a sauke shi. Kaga sai kare ta zo ta haɗu da hasada da kyashi. Wannan fa halin da muke ciki kenan a yanzu. Ka san wani bai cancanta ba a bashi mukami kaza, amma saboda kai naka ne sai ka je kai ta koda shi, kai ta ƙarya domin a bashi wancan mukamin, domin kai gobe ya sato ya baka. Ba domin fa je aiki ba ne, ba domin ya kyautata al'umma ba ne, ba domin ya riƙe amana ba ne, ba domin ya zama amintaccen shugaban kasa ko shugaban gwamna ko shugaban karamar hukuma ba, a'a, ko kuma ya zama amintaccen kwamishina ko wani sakatare, a'a, dan ya zama ya samo ya baka, in namu ya samu. Sai ka je ka ta giddidba ƙarya, abubuwan da ba su faru ba, abubuwan da ba a yi ba, su zaka je ka faɗa, shi kuma domin ya ɗauke ka ka zama mutum, ko ka koɗa shi domin ka samu, in ya samu ka samu, ko kuma ka rusa shi domin kana baƙin ciki, kana ƙashi da hasada akan abin da Allah ya masa. Wannan fa yana nan yana tasiri a cikin mu, a cikin ma'aikatan gwamnati, a cikin 'yan siyasa, a cikin shugabanni malamai, a cikin shugabanni sarakuna. Wannan abun ba al'ummar da ya ƙyale. Wannan shi yasa ga mun tsinci kanmu ba ma son junanmu. Gashi kullum muna haɗa sahu mi sallah, amma kuma zuciyatan mu sun ki haɗuwa guri ɗaya. Saboda me? Saboda mun sa ƙarya, kinibibi, hasada da munafurci da kuma girman kai da san kai a zukatanmu. Sai kaga abin da za a yi shi a guri kaza, in an yi shi fa zai amfani kowa da kowa, amma saboda kai ba garin ku ba ne ko kuma ba dan gidanku ne zai zama shugaban abun ba, sai ka san yadda za ka rusa shi. Ka rusa amanar da jama'a suka ɗauka suka baka, ka rusa amanar da Allah ya ɗauka ya baka, kuma ka kawo rashin zaman lafiya da jituwa tsakanin al'umma. Sannan ka duba yadda kan malamai saboda hasada yake rabuwa kashi. Aya ɗaya ce, hadisi ɗaya ne za a karanta a ta aƙiƙi a arabi kamar yadda ka faɗa da su, amma idan an zo sai ka ga wancan malamin saboda yana so gwamnati yadda da shi, abin da zai faɗa daban, sauran malamai kuma abin da za su faɗa daban, har ma suke jifan junansu. Kaga mu mabiya mu aka sa a cikin Allah wala quwwata. Shi yasa muka zama al'ummar musulmi a arewa ba mu da haɗin kai, saboda malaman mu ba su da matsaya ƙwaya ɗaya wacce ta zama rariya, ta zama matata, ko kuma take zama matsaya idan an zo magana akan duk wani abu da ya shafi musulunci. Yanzu ɗauki magana corona da aka yi, a yi social distance, a raba sahu, kar a yi sallar tarawih, a rufe masallatai. Malamai da yawa kuma suka ce ba su yarda da wannan abun ba, kuma har yanzu suna nan kansa a rabe. Sai mu ya muka rasa wa za mu bi. Me ya jawo? Kyashi da hasada a junansu.
Ba kuma tsoron Allah ba ne ya jawo hakan ba. Dan inda tsoron Allah kamata ya da wani duk malaman a tara su a ce to ga halin da duniya ta shiga ciki, ga halin da ƙasa ta shiga ciki, ku je ku fito mana da matsaya. Kaga wannan raba kanmu aka yi, wadda al'ada ce wadda a baya ba irin ta bace. Da idan malami ƙwaya ɗaya ya faɗi fatawa, amma yau a ƙasar Hausa, a ƙasar musulmin arewacin Najeriya ba wannan bace ba. Kaga akwai kyashi, mun yi magana, akwai girman kai, akwai san kai wadda in ni na samu kowa ya rasa. Sannan kuma akwai rashin san na ƙasa ko kuma tausayin na ƙasa. Ba ruwana da maƙocina, ba ruwana da ɗan maƙocina, ba ruwana da ƴar maƙocina. Hasali ma zan iya bin ƴar maƙocina in lalata ta, zan iya bin ɗan maƙocina in lalata shi, in lalata mai rayuwarsa. Ni tunda nawa ya tafi Ingila karatu ko ya tafi Egypt karatu ko Malaysia karatu, ba ruwana. In maƙocina ba ya da lafiya ko da cutar da yake da ita, ƴaƴana za su iya kamuwa ta sanadiyar in za ta ma cuta ce da take yaɗuwa ta mu'amala ko iska ta yada ta. Tunda ni zan iya tafiya Ingila ko India in kwanta, babu abin da ya min zafi da shi. Wannan shine. Sannan ka duba yadda muka karɓi kaskanci. A duk musulunci bai yadda mu karɓi kaskanci ba, amma yau mu ne muke da yawan mabarata. Bara ta zama al'ada, ta zama sana'a, kuma har ma malamai da yawa suke fitowa suke cewa bara daidai ne. In ka ce yau bara ba daidai ba ce arewa, akwai malamin da zai ga mun ganin ma kai kafirta. Kaga wannan me ya jawo? Rashin taimako ne daga manyan cikin mu. Inda manyan cikin mu za su fito gaba ɗaya su haɗa kansu, ba mu yarda da wannan abun ba, wallahi ba za a yi ba. Sa'adu Zungur bai faɗa da barace barace ba, bai faɗa da yawon makafi ba, ba mai tallan a samu mai ya ce matuƙar arewa da matuƙar da makafi barkatai ko da masaki ko da makairi matakin matakar da masakai barkatai da makaho ko da makauniya, ba mai tanyansa a Hausa duk ba mai taimakon sa dukiya, ko ba kai ce ba. Yanzu ba haka ake ba. Yace za mu sha wahala nan duniya.
Fitila, fitila.
Kuma da irin wannan hali ne mutane kan fada mummunan tarko na rayuwa, inda a garin daka rawar wani suke rasa turmin daka tasa rawar. Domin hidimtuwa da bibiyar neman kuskuren wani zai gurgunta gabbai, ya sare da tunani, ya dakushe kwazo na gina dama da fikira da gudunmawa mai kyau ga rayuwa. Ganin shi fa duk mutum yana da wata baiwa wadda shine yake iya gina ta idan ya ba kansa damar gano ta da yin amfani da ita. Amma matuƙar ya dakushe ta wajen bibiyar rayuwar wani, to haka zai kare shi bai gina tasa rayuwar ba, yana bibiyar rayuwar waninsa. Daga halin sa ido zan shiga wani fage mai girma wanda shine ummul baisin duk wasu munanan halaye da jama'ar mu suka yafa wa rayuwarsu ta wannan lokaci, wato halin girman kai da fariya da ganin fifikon kai akan sauran jama'a. Su waɗannan halaye su ne tsamma matattarar cuta da kullum suke ƙara yaɗo, suna tsiro da mummunan halaye a tsakanin al'umma. Domin girman kai da jiji da kai da fariya suka riƙe gabbai ga barin aiki, suka riƙe zuciya ga barin neman gaskiya, suka riƙe magane ga barin ganin kyawun baiwar wani, sukan kaskanta madaukaka, sukan take mai rauni, sukan fifita zalunci, sukan tawaye adalci. Ganin su waɗannan halaye ba wai suna ginuwa ne daga wajen mutum ba, face dai zuciyarsa ce take bashi zancen ƙarya cewa shi fa na daban ne, shi fa ya fi sauran jama'a, wanda hakan ba ko bai ke nuna ba, face jiya zuci, wanda Alƙur'ani mai tsarki ke kira fi qulubihim marad. Irin wannan hali a wannan ɓangare namu yakan bulla ne a tsakankanin wasu mutane da ke tsammanin cewa su suna da wani jini ko asali ko zuriya ko arziki ko ilimi ko baiwa da Allah bai ba wa sauran jama'a ba. Da ke a cikin tarihin shugabanci a baya yana bulla ne daga wasu mutane na daban. ‘Ya'yansu da jikokinsu sun rataye wancan tarihi a wuyansu, sun ɗauki cewa suna da wani fifiko akan sauran jama'a, yadda jinsinsu ne ko zuri'arsu take shugabanci a baya, domin haka su na daban ne. Suka riƙi wannan tarihi sun mai da shi hanyar jiji da kai, ko da ko ba za su iya kwatanta irin jarumta, karamci ko na tasiri a rayuwa ga jama'a kamar yadda kakannin nasu suka yi ba. Domin kama da wani ai bata wani. Shi wannan da ya zama wane ya zama wane ne saboda gudunmawar da ya bayar wajen inganta rayuwar mutane, wajen jawo maslaha tsakaninsu, wajen karewa rayuwarsu da dukiyarsu, da aka yi shahara. To ko babu yadda za a yi maganganun tarihi su jefa mutane shiga wata rayuwa da za su sayar da wata baiwa da Allah ya yi musu kawai domin bibiyar tarihi. Ganin ire-iren waɗannan mutane za su iya kasancewa ƙwararru akan wasu sana'o'i, amma ganin cewa iyayensu ba su gaji sana'a ba, sai su zauna wajen jiran tsuntsu daga sama gasashe, inda hakan ke ƙara yawaitar marasa aikin yi. Wasu ko karatun boko ko karatun Arabiya da suka samu shine yake jefa su cikin wannan hatsari na girman kai da fariya, domin raɗa da zuciyarsu take musu cewa sun taka wani matsayi da sauran mutane ba su taka ba, da haka sai suke ganin duk wanda ba shi da irin wannan karatu a matsayin makaskanci, su kuwa maɗaukaka. Da haka dai sukan yi wa sauran mutane ganin jahilai, su kuwa wai masu ilimi. Irin wannan ɗaukaka ta karatu ita ce ke sanya 'yan boko da suka gama karatun boko amma ba su samu aikin gwamnati ba kan kama hannunsu su naɗe, domin dai sun taka matsayin da ba za su shiga gwagwarmayar rayuwa ba wajen yin ƙananan sana'o'i, sai dai aikin ofis. Kuma da haka ne sukan ware kansu daga cikin waɗanda ba su da irin wancan karatu, kuma suna musu ganin cewa su ba su fahimci rayuwa ba ko ba su da wata wayewa a harkokin zamani.
Akwai kuma wanda samun dukiya ne ke sanya su garin fifikon kai, inda ganin cewa sun kori kudajen bakin su da suke tsantsanin wasu da ke kore kudajen a bakunan su. Kuma wannan tarin dukiya da suke gani kan sanya su ɗaukar cewa sun rabu da duk wata wahala ta duniya, ko cewa su wasu shafaffu ne da mai, shi ya sanya Allah ya ba su wannan dukiya. Ire-iren waɗannan halaye da ke katutuwa tsakanin wannan al'umma suna da tarin yawa da ba za mu iya jero su mu kuma yi muku tsokaci a kansu ba. Sai dai abin lura nan shine cewa su waɗannan munanan halaye har yanzu babu wani tsari a cikin mu da ke lura da su da kuma samar da hanyoyin yaƙi da su, domin dai samar da al'umma wadda ke sahihiya kuma mai nagarta da za ta iya zama cikin ƙoshin lafiya da wadata. Domin su mutanen da sun ɗauki gabaran yaƙi da irin waɗannan halaye ne, inda domin haka ne ma suka fitar da kalamai na nuna ƙasƙancin su, kamar mai ƙarya ɗan wuta, girman kai rawanin tsiya, sa ido sana'ar banza da dai sauransu. Mu sani fa kawar da irin waɗannan halaye a cikin al'umma shine ƙashin bayan ci gaban mu, domin babu wani ci gaba da zai iya samun mu muna kyarar junan mu, muna daƙile hikima da fasahar junan mu, muna cin kafar junan mu, muna neman laifin junan mu, muna kaskanta junanmu. Ita sahihiyar rayuwa ita ce wadda ake girmama kowa akan irin baiwar da Allah ya bashi, domin babu wani mutum da Allah ya halitta ba tare da wata baiwa da za ta iya zama wa al'umma fa'ida ba. Da haka kuwa duk mutum yana da fa'ida, yana da muhimmanci, yana da amfani ga ɗorewa da ci gaban al'umma. Su wannan halaye na ƙarya da hasada da kushe da sa ido da girman kai da fariya, ummal haba'isin su komai ba ne face duhun kai da rashin wayewa a zamanance da ake kira civilization. Domin idan da akwai wayewa, matsayin mutum yanzu ya hau wani mataki da halayyarsa ta zarce halayyar dabbobi, waɗanda su ne ke kyarar junansu suke maishe da ƴan uwansu kalaci. Amma a cikin wannan ƙarni na 21 mutum ya samu ci gaba a harkokin bunƙasar kwakwalwarsa da ya kamata dukkanin halaye da suka bambanta shi da dabbobi su fito a fili a jikinsa. Kuma da irin waɗannan halaye munana babu yadda za a yi rayuwarmu ta 'ya'yanmu ta yi wani kyawun da za mu iya ganin ci gaba a tsakaninmu. Mu sani ci gaba da irin waɗannan halaye alamomi ne da ƙauyanci, domin shi ƙauyanci ba wai zama a ƙaramin gari ba ne, halaye ne suke nuna ɗan birni da ɗan ƙauye. Ganin akwai ƙananan garuruwa da ke da tsari na zamantakewa da halaye masu kyau, wadda hakan kan sanya sasa a cikin sahun ɗan birni, amma wasu manyan garuruwa da dama ƙauyuka ne, ba domin komai ba sai domin halayen jama'ar wannan gari halaye ne na ƙauye. A wasu ƙasashe da aka ci gaba kamar ƙasashen Turai, abu ne mai wahala ka samu mutum yana fitsari a waje, balle ka samu ana yin kashi a bainar jama'a, ko da kuwa a ƙauyen ƙayo ne. Idan kai la'akari da yadda abun yake a manyan garuruwan da muke kira birane a nan, za ga cewa ba wai girman gari ne birni ba, a halayen mutanen garin shine ke nuna birnantaka. Wata alama a irin waɗannan ƙasashe da ake ganewa 'yan ƙauye shine idan ka ji mutum yana magana da ƙarfi, don ma fasar wata kalma da ake kira vulgar da turanci, wadda ake nufi da ƙauyanci a Hausa. Asalin kalmar tana nufin yin magana da ƙarfi. To ko da yake dai mutanen ba za su iya rage sautin murya ba wajen yin magana, amma ragewa halaye na bibiyar laifin mutane da sa ido akan harkar da bata shafi mutum ba, da ƙarya da yaudara da kushe da hasada da girman kai, duka wannan alamomi ne na cewa har yanzu jama'ar mu ba su shiga wani mataki na samun halayen da za a kira su 'yan birni ba. Face dai har yanzu tarin 'yan ƙauye ne kawai suke zaune a manyan garuruwa, amma ba birane ba. Kamar yadda masanin falsafan nan Plato ya bayyana, da sanin kai ne ake samun wayewa, kuma da sanin sauran jama'a ake samun hikima. To jama'a, duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen shirin a wannan mako. Amma don waɗanda suka haɗa mana sauti, Sadiqat Umar Mai Malari da Umar Isa Mai Na'ura, sai malamin da kuka ji muryarsa a wannan shiri, Aliyu Shehu Limawa. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu al'umma. Shiri na Sawaba